Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Dangin Rabi na marubuciya Asma Baffa, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Ga sababbin zuwa wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda Iya take son mijinta mai shayi ya sake ta, inda take mai iskanci kala-kala, shi kuma yana ƙyale ta saboda ya gane so take a sake ta. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Washe gari Monday, da wuri na shirya Fuad. Na ce mai na shirya, ya ce to na same shi a mota. Ya sha farar lafiya, yana kamshi a wata dalleliyar motar safara na hango shi. Sanye nake da bakar abaya, na yi rolling. Gaban mota na buɗe na shiga da jakata a hannu. Ta saman bene su momi suna ta lekowa, suna gulma, suna cewa wallahi awo zai kai ta da gani matsiyaci. Kai, ƙarshen duniya ya gama bayyana, sai dai mu buga mutanen Nijar waya mu ce tashin kiyama ya zo. Kalli nan Allah abin da yake yi. Momi ta ce yaron nan mama ko kin ga dai ni na ne shi, wallahi dai ya gama sire min. Na tsane shi kuma yanzu ya juya mana baya. Ummansa ita ce kawai uwarsa, mu bai ɗauke mu iyaye ba. Mama ta ce yau ita ma umman tasa baki ga ta daina shiga harkar mu ba, dan ta ji mun ji ɗanta yayi wa wata cikin shege daga faɗar gaskiya. Kai, namiji munafiki ne, shi kuma abi ya bi bayan su ya ɗauki san duniya ya ɗora wa Rumailan nan. Na san da a ce ba matansa huɗu ba, to wallahi da shi ne zai aure ta ta cika ce ta hudun. Ita ma aure ta san ta iya munafunci, ta ga Umma munafuncin su ɗaya ta koma ɓangaren ta. Tare suke zumunci, mu ta bar mu a baya. Yaranta su Sahila gaba ɗaya wajen Umma take kai su. Baba Jummai wace yan fashi suka ce fa sai ya kwanta da ita tana mofin, ta ce momi aini na san komai. Nan ta ƙwace labarin abin da ya faru tsakaninmu da yan fashi ta faɗa musu. Ta ce ina da tabbacin a nan ya fara amfani da ita. Sannan daga baya shine suka buɗe mishi hanya. Suka ci gaba da masha'a su tare har ya mata ciki. Baba Jummai har da rantsuwa a gabanta aka yi. Bayan bata sani ba ba abin da aka yi. Momi ce ta riƙe baki ta ce cap, lalle ai ke Jummai baki da wayo, baki gane ba ne. Na sha kama ta a ɓangaren sa, dama na sha kama su, shi yasa ta ce bari ta fanshe ki. Ba dan Allah ta yi ba. Baba Jummai ta ce biri yayi kama da mutum, munafuka har da kukan ƙarya. Ashe ba na ƙarya ba ne, na daɗi ne. Sabina ta ce ai baki ga zahiri ba a wai dindina ta Anti Fadila. Mama ta ce kafin azumi ai Fadila za ta zo da 'yan sanda a kama ta, dan ana zargin ta da cunan 'yan fashi. Wai ta ce yarinya 'yan fashi ce. Ranar yini suka yi suna gulma. Abi bai san me suke kulla ba, ya gama shiri ya tafi Dubai. Daga can gab da azumi zai wuce Saudiya, a can zai yi azumi har a gama, sai bayan sallah da sati ɗaya zai dawo. Dama komai a hannun Fuad yake. Su momi sai murna suke yi za su kama Rumaila a kulle ni. Ni kuwa ina motar Fuad sai kamshi da sanyin kiɗa na tashi sama-sama na waƙoƙin Turawa. Yana driving a hankali baya magana. Ni ma ban ce komai ba. Gyada kai nake yi kaɗan-kaɗan daga cikin garin Abuja na ga mun fita. Tsoro ne ya kama ni, yana satar kallo na wani ƙauyen Gwarawa ya shiga. Sai ga wani asibiti ƙarami na gwamnati mara kyau. Kafin na yi magana ya ce yes, shi za ki dinga zuwa awo tunda kika yi cikin shege. Ai dole ki sha wahalar rayuwa tunda kin karya doka Allah. Kin dinga shan azabar rayuwa kenan. Murmushi da na ce ta kai ta ƙauyen mu duk wahalar rayuwa ai bata kai ba. Ke kika sani. Na ce hakan ma na gode. A bakin asibitin ya tsaya tare da furta fita ki je ki bi layi cikin talakawa ki sha ranar masifa. Idan kuma ruwa ya tsuge ya zane mana ke ya fi hakan ma, ki dawo gida kuma mura ta kama ki ta kwala atishawa da tari, majina ta hanci da makoshi. Dariya ya bani na dinga kyakyatawa. 2000 ya bani kuɗin buɗe fayil da kuma kuɗin mota, ya juya ya tafiyar shi. Ni kuwa ciki na shiga da tambaya ne komai da ake buƙata, aka buɗe min fayil da komai da komai.
Likita ya duba na har da scanning, komai lafiya. Ɗana kuma namiji ne. Duk ranar Laraba za ki dinga zuwa awo. Bayan na gama na fito, na gama siyar da kayan ciye-ciye iri-iri. Kwaɗayin mai ciki ya sa na tsaya na siyi data, na siyi aya, kwakwa da dabino da sauransu. Wata riga jariri ce ta burge ni, na siya, na haɗa kayana a katuwar baƙar leda. Sannan na shiga taxi na koma gida. Umma ma ba ta nan, ta je biki. Na ɓoye kayana a ɗaki. Na yi wanka tare da gabatar da sallar la'asar, na ɗebo abinci, na ci abin da nake so. Washe gari da safe misalin ƙarfe 11 sai ga Fadila amarya da motar 'yan sanda mota guda a gidan. Allah ya sa na ji hayaniya kawai sai na leƙa ta windo. Na ga 'yan sanda da yawa. Sai ga Umma ta shigo da sauri tana cewa, "Rumaila, bi ta ƙofar baya ta kicin ki koma a ɓangaren Fuad. Ke aka zo za a kama fa." Ai ban ma tsaya ji ba, na falla da gudu na shakuna. Tuni su Safuna suna hayaniya. Ta suna cewa, "Tana ina ne barauniya? Ki fito." Ina jin su a hankali na ce ba za a fito ba. Ne na ta fito tana hawaye tana ba su haƙuri, suka ji amma suka ƙi ji. ‘Yan matan suna sai mun ɗaure ta wallahi. Kalisa da har ta tsalle. Allah ya sa ban haɗu da kowa a hanya ba, na fada cikin falon ƙasa. Na fita. Karo na ci da mutum. Ƙamshin sai da ke hanci na ya gama shiri zai fita ofis. Ina haki na ce, "Ka taimake ni. Polis da su Fadila za su sa a kama ni. Za a kai ni gidan yari. Wayyo Allah, masifa ta yi min yawa, wallahi ba zan iya ɗaukan wannan ba. Wannan dai ba zan iya ba, ƙaddarar mai girma ce." Fuad ya san kan zancen dama. Ya ce, "Ke kwantar da hankalinki, kin yi wanka?" Ɗaga mishi kai ne alamar i na yi. Amma kayan nan naki sun yi min lokal da yawa, ba zan iya fita da ke a haka ba. Na Allah ka taimaka min. Na san iyayensa ne, amma shadda bikin Fadila ce a jikina irin tashi kuma na yi kyau. Shi ko ƙananan kaya ya sa. Mu je to. Na ce za fa su kama ni, in ba kya so zan tafi. Shahada ne na jera da shi muka nufi inda 'yan sandan suke. Yana ta cewa 'yan sanda fa, yo Allah na. Hannuna ya riƙe gam cikin nasa, momi da yatsa ta nuna mu tana ofisa ga su can. Duk 'yan gidan har maza suna wajen tare da 'yan aiki an cika. Fuad ba mutunci ya ɓata fuska kamar bai taɓa dariya ba. Muka tako har gaban 'yan sandan da mutanen wajen. Wani ɗan sanda ya ɗaga min ID card ya ce, "You are under arrest." Fada gaban Fadila ya tsaya yana riƙe da hannunsa gam. Ya ce, "Ke don uwarki wannan ce Rumailan?" Fadila tsoron yayanta ya kama ta. Mari ya ɗauke ta da shi ya ce, "Na ce ita ce Rumaila?" Fadila ta fashe da kuka da tsoro ta ce, "A'a, ba ita ba ce." 'Yan sanda suka saki baki suna salallami. Kalisa ya murɗewa hannu sosai ya ce, "Ke wace wannan? Faɗa wa 'yan sanda." Kalisa ta ce, "Maryam ce." "Ƙarya muke, ba ita ba ce Rumailan, wannan Maryam ce. Dama mun tsane ta, shi yasa muka yi mata sharri." Mummy ta ce, "Yallaɓai, ƙarya ne." Ɗan sanda ya ce, "Wane ne babba?" Mummy ta ɗaga hannu irin abin kirkin nan ta ce, "Ni ce." Ya ce, "To ba ki da hankali. Kun san ƙarya ne kuka hawalar da 'yan sanda? Mu abokan wasan ku ne? Dan kuna da kuɗi? Wallahi da a police station ne sai na rabka miki mari, mara hankali kawai. Ku fita mu je, 'yan iskan banza, kun ɓata mana lokaci." Wanda ya ce, "Ka ji dai daga bakin su, to ba ita bace Rumailan ba. Rumaila 'yar Kano ce, ku je can ku neme ta. Kuma wallahi ko ƙara zuwa nan, wallahi sai na shigar da ku ƙara, duk aikin ku sai kun rasa. Kuna biye wa mata ko?" Hakuri suka shiga bashi, ya zaro kuɗi ya ba suka tashi motar su suna zage-zage suka koma. Murna ce ta kama ni, ban san ma na yi tsalle a gaban Fadila ba. Na ce, "Fuck you." Fuad sai da ya yi dariya, wani 'yar makaranta har na san wani ce fuck you bayan duk ba daidai na faɗa ba. Umma tana kallon komai. Momi ta ce, "Allah ya isan ki Fadila, shege kwarto." Ta furta wa Fuad. Fuad ya ce, "Rainanki ne ni, tarbiyyar ki ce." "Iye kai Fuad," cewar mama. Mota muka shiga ya tafi da ni. Momi ta ce, "Ai wallahi bari za mu haɗa plan, dole nan gaba za mu kawo wasu kalar 'yan sanda. Dole fa yarinyar nan sai ta yi zaman gidan yari." Fadila tana kuka ta ce, "Wallahi kar a batta mom. Ni ma wallahi tun da ya mare na kanta yanzu na fara, sai na ga ƙarshen ta." Islam ne ya ce, "Dan Allah wai me taimako ne haka? Bai dace ba fa, muna zaune lafiya amma akan wata kun lalata zumuncin ku gaba ɗaya." Sauran mazan ma suka ce bai dace ba abin da aka yi.
Ni kuwa yau murna na rasa inda zan sa kaina. Yana driving ya juyo ya kalle ni kaɗan tare da mai da hankalinsa kan tukinsa. Wai ya na ga cikin ki kullum a shafe ne yake, baya kumbura. Na ce kai ma dai ka faɗa, kuma watansa ya fi 5 fa. Irin cikin nan ne da ni mai teɓa, kaga ƙibar da nace ta shanye shi, shi yasa ai na ji daɗi, kaga na huta, idan na aure ba wanda zai san ina da ciki. Baki ya tabe ya ce ke kika sani. Na ce wai me yasa baka soyayya ne? Ban taba ganin ka dan kalli ko wata ba, ko ka ce ta burge ka. Caye kwanta na yi sai ki nemo min ki sa na yi auren dole tunda ke uwata ce ko? Baki na buɗe na ce Allah ya baka haƙuri daga magana. Amin ya furta ya ce tunda kika zo gidan nan kin bi kin sa min ido. Ni ina sa miki ido ne? Ki yi rayuwarki na yi tawa. Aikin banza, ni fa na tsane ki, bari ki ji tunda kika yi cikin shegen nan ba ruwana da ke. Na ji zafin maganarsa amma sai na danne na ce ni dan ka tsane ni, ni dama cewa ne ka so ni. Cikin waye yayi idan ba kai ba? Malam zaka dinga wani pretending. Sitiyariya da kai ce ke dama haka kike da sharri? Ni a ina muka taba haɗuwa har na miki ciki? Tsoro ya bani yanda na gari ya canja yana huci. Ba shiri na ce wasa nake maka. Harara ya balla min ya ce wallahi da a nan zan yi fakin da zani ki a gefen titi. Ko na maida wasu Fadila ke su daure ki. Shiru ne ban sake magana ba, na ga yana ta masifa. Ofis ɗinsa muka je na sha kallon haɗuwa. Kai faɗa ma ɓata baki ne, har wani falo ne daga ɓangaren wasu kujeru na alfarma. Sanyi da ƙamshi ke tashi. Ma'aikatan da ke bildin ɗin suna aiki ƙarƙashinsa sai kwasar gaisuwa suke zuwa suna yi. Yar wayata na ɗauko ina ta gyam. Ƙarfe 1 yunwa ce ta kama ni, dama ban karya ba. Sai ga abinci Umma ta aiko direba ya kawo a basket. Ni na fara ɗiba na ci na ƙoshi, sannan na alwala a toilet ɗinsa mai kyan gaske. Sallah ne tare da addu'o'i na. Cewin yayi an tsaida sallah ne? Tun yaushe na juyar duniya ban san sanda na tsaida ta ba. Ya fiye miki ai. Yaushe zoron naki zai zo zance ne wai? Yana magana yana buga stam a takardu. Ai kar ya zo a ce ina kwashe-kwashe. A'a, menene ba ruwanki da wani, kawai idan yayi niyya ya zo mana. Mamaki ne kama niyya aka yake so ya zo. A jikina na ji kamar da matsala, na ce ba zai zo ba sai idan na je ganin gida kawai ma haɗa a can. Wa'adda ya ce to ba kya son sa kawai, amma ai saurayi ya zo zance shine magana. Cewa ne wata rana ya zo zancen, bai sake ce mini komai ba. Bayan komai ya lafa ban sake jin komai ba. Bana fitowa daga ɓangaren Umma sai wajen nene ne da nake zuwa. Har ciki na ya wuce wata 5 amma ciki sam bai ɗago ba. Abin mamaki. Ga awa ina zuwa an ce yaro lafiya yake. Umma da kanta ta sa ni a makarantar boko mai tsada, ganin ina da ƙoƙari kuma na iya karatu da rubutu. Turanci ne bai zauna sosai ba sai a hankali. Na ƙara wani wayewa na goge. Gashi Umma sai kaya take ɗinka min ga ready made ɗin dogayen riguna. Nela ta shirya ta tafi Kano wurin kanwar Nene za ta ɗan huta. Mama kuma ana saura kwana 3 Abi ya ce ta taho Saudiya su yi azumi tare. Su momi suka ce Allah ya kai mu. Bayan sallah kafin su dawo sai dai su ga Rumaila a prison. Kafin ta tafi Mama da Fadila sun kira Abi sun faɗa masa komai akan cewar Rumaila yarinya yar fashi ce. Sannan fa shi ne ya mata ciki. Abi dai bai yadda ba amma sai ya ce bincike yana da daɗi. Sai ya fasa zaman Saudiyan, gida zai zo ya yi settling ɗin komai, saboda haka Umma ma bata tafi ba. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.